Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Kamar dai da kuke ganin, wannan investment shine investment na matasa wanda aka fitar da shi a federal government a Nigeria, wanda ake so ya zamanto duk wani matashi ya ciki. Ga matashin da ya ciki ko baka ciki ba, ya kamata ka kalli wannan bidiyon don ka san yadda za a yi wannan tallafi ya zo gare ka. Dan mutane suna korafin ana yin investment ko a yi wani tallafi ba a ba da ba. To kun san an yi tallafin NIRSAL na bayan nan, to shine bayan ya fita aka ƙara wannan tallafin don ya zamanto matasa ma sun ciki domin su ƙara samun wannan tallafi. Kuma an yi na wani wanda ake cewa sai kana da wato ainihin masana'anta, wato industries, sai ya zamanto matasa ba su industries. To kuma shine aka ƙara dai fidda wannan tsarin don ya zamanto an cike shi. To kaga wannan wani baka cike shi ba, zai zamanto an ƙara fidda kuɗin, sai kaga kuɗin kana cewa an yi baka sani ba. Saboda haka ya kamata kalli wannan bidiyo don ya zamanto ka sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da dawowa wannan channel mai albarka, Zangon Arewa TV. Kar manta, in yau ne farkon shiga wannan channel, a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga duk wanda yake Najeriya, ko in ce duk wani matashin Najeriya, ya san wannan tsari na NEF. Wanda ma bai sani ba, daga yau ya sani, dan mun yi bidiyo na baya wanda zaka cike NEF investment. To in Allah da yau zaka san yadda za a yi ka ƙara cikewa NEF investment. In ma ka cike ko baka cike ba, ya kamata ka san da wannan sun ƙara buɗewa NEF. Ga wanda bai cike ba, ya kamata ya cike. Ga wanda kuma ya cike, ya kamata ya tabbatar da ya cike, dan yana da kyau ka komo ka ga za su barka ƙara cikewa ko ba za su barka ba. Saboda haka duk wani wanda yake zamantowa yana da buƙatar wannan tallafi na NIRSAL, wato ainihin na microfinance bank wanda Najeriya za su ba da, tunda kun gani dai gashi nan, Nigerian Youth Investment Fund. Wannan tallafi ne wanda federal government ma za su ba da shi. Gashi nan kuna gani ai, Ministry of the Federal Government of the Youth and the menene Support Development Fund. Wannan dai tallafi ne wanda ya zamanto gwamnati ce za ta ba da shi, kuma federal government, ba ma state government ba, kuma ba ma wani abu ne wanda za a ce wani a yan wani hakkin ne ko wani abu makamancin haka ba. Abu ne wanda ya zamanto kowa ya san da shi, NEF, tsarin NEF. Saboda haka duk wani wanda bai ciki ba, ya kamata ya ciki. Link ɗin wannan investment yana cikin description da kuma comment na farko na wannan bidiyo. Kar a manta, description da comment na farko, don yana da kyau ku ciccike wannan tsari na NEF. Ga kuma wanda ya zamanto ya cike NEF, sai ya zamanto yana dako, yana duba email ɗinsa don ganin ya samu wannan tallafi. Kuma shi wannan tsari kowa ya sani, ba wai tsoho ake buƙata ba, tun daga shi nan, ko in ce ba wai babban mutum ake buƙata, matashi ake buƙata, tun daga shi nan rubuta Nigerian Youth Investment Fund, tunda wannan tsari ne na youth, wato ainihin matasa. Dan in ka saka BVN ɗinka ma, in dai shekarun BVN ɗinka ya wuce na yadda suke buƙata, ba za su barka kai ba. Duk inda BVN ɗinka in ke ga ta wuce ko shekara 60 ne, ba za su barka kai wannan tsari ba. Already kana shiga, link ɗinka zai kawo ka nan gurbin, sai ka taɓa apply here ɗin nan. To zai kawo ka nan, gashi nan yana checking your browser before access. Gashi nan yana shiga. A cikin ikon Allah, gashi nan har mun shigo inda zamu cike wannan ɗinmu. Dan ya kamata ma ka tsaya ka ga yadda zaka cike, idan cikewar ma tana da buƙatar wasu ainihin takunkumi. Gashi nan inda zan saka. To zan iya, kuna gani dai, gashi nan inda zan saka sunana, ga name nan, first name, ga middle name, last name and the BVN. Shine abin da zaka fara sakawa, ka gani in za su barka ma ka cike ko ba za su barka ba. In ka cike, za su kai ka gurbi na gaba. To ni mace zan cikewa, ba in shiga. Yawwa, gashi nan ta yi zooming. Yanzu zan sa first name na nata. Na Halima. Sai yanzu already ba ta da middle name, sai ka ɓallake, kar ka sa a wannan middle name ɗin, sai ka sa a last name, sunanka na ƙarshe kenan, in mai suna ɗaya, in mai suna biyu ne. In kuma kana da suna uku, sai ka sa sunanka na farko a gidan farko, middle name, sai last name. Sai in sa Umar sunanta kenan. Sai in yo ƙasa, sai in saka BVN ɗinta. Already na yi copy ɗinta, ba in yi pasting ɗinta a nan.
Kuma kar ku ga na hiding ɗin BVN ɗin, a kawai dai saboda tsaro. Kun san sabga ce ta tsaro, BVN ba wai abar wasa ba ce. Saboda haka zan shiga next ɗin nan, wannan next da kuke gani, zan shiga next. In na shiga next, za su bani tsari na gaba. Ga nan suna cikin information again. Gashi nan suna cikin information. Daga application ɗin yana mu ƙara saka wa gyara, mu ƙara gyara sunan, mistake ɗin sunan na samu. Saboda kun ga dole abin nan yana da buƙatar tsaro. Ka tabbatar duk wani abun na BVN ɗinka, ka tabbatar shi da shi kai amfani, dan ko number waya ce kai mistake, zai zamanto sun baka matsala ne. Sai in saka Fatima Umar. Sorry, mistake ɗin da na yi, Halima Umar na sada Tuma. Sai in saka last name Umar. Sai BVN ɗin, zan ƙara first ɗin BVN ɗin already. Sai in tafi next. Ya kuwa ga nan na taho next haka, ga nan yana rolling again. Yau kuwa to kun ga gashi nan muna wucewa, gashi nan har ya kawo mu mataki na gaba. Yanzu da muka sa komai daidai, gashi nan duk wanda ya gani zai ga nan shine birthday na BVN ɗinta. Dan duk wanda ma bai san birthday na BVN ɗinsa ba, in ya shigo wannan NIF, in Allah da zai san birthday na BVN ɗinsa. Gashi nan 2 ga watan February a 1998 ta yi BVN ɗinta. Kaga BVN ɗinta tana da wajen shekara 30 da wani abun zuwa 40. Saboda haka inda ta ƙara shekaru, bai zama lallai su ba ta dama ta buɗe wannan BVN ba. Saboda haka anan za ta sa phone number nata. Phone number ɗin ma maybe his ce wadda ka yi BVN ɗinka da ita, don suna da matuƙar tsaro ne. Yawwa, sai resident address, misali mahallin da kake kenan. Za mu iya sa Jigawa. Sai state ɗinka. A nan za ka ɗau state ɗin da za ka saka, don a kula sosai, kar ka taɓa state ɗin da ba naka ba. Za mu saka Jigawa a nan ma. Then za mu dawo nan mu sa email ɗinmu. Yawwa, nan mun sa email ɗinmu. Then sai gender, wato ainihin mace ce ko namiji, za mu sa female, mace ce. Then za mu dawo nan, gashi nan residential state LG, local government kenan. Za mu ɗauki local government a nan. Za mu ɗauki local government ɗin Haɗeja. Yawwa, already muna gama cike wannan abubuwa, za mu dawo nan mu cike next ɗin nan, don mun gama cikewa, mun wuce wannan level ɗin. Nan mun wuce again level na gaba. To dai duk wanda ya ga wannan daga nan zuwa nan ya gane yadda zai yi ciki wannan abu. Saboda haka dai ya kamata ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dan tsari na gaba kuma shine gashi nan, wanda aka manta ba ko in ce ba muku bayani akan sa ba, shine a wani tsari, a ina kake a cikin garin naka. A'a, North Central kake, ya kamata kai ma ka san wannan matsayin kanka, saboda da akwai inda zaka je ko makaranta ko wani gurbi ana maka a tambaye ka irin wannan tambaya, wadda in ka ba kasa ba da amsa za a iya baka matsala. North East kake, North West kake, South East kake, South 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 kake, South West kake, ya kamata ka san wayannan abubuwa, domin da akwai inda zaka je a maka irin wannan tambaya kuma baka zamanto ya ce maka a garin da kake din ko a jihar da kake din, a wani tsari, a wani layi kake, kudancin gun kake ko kuma a sukurwa kake ko wani abu makamancin haka. To mun already muna North West ne, za mu sa North West. Ya kwasi state origin, state origin ɗinka shi ma za ka zo ka saka shi, wato ainihin jihar ka, ita ma again za ka zo ka ƙara saka ta a nan. Dan sai menene education level, ya kamata ka zo ka saka education level ɗinka. Already primary level kake, tertiary kake, secondary kake, duk dai ga level level nan, ko primary, tunda dama already sun ba da ne ga yau, za a iya samun ɗan primary ma ya cike wannan abu, tunda already abu ne na matasa. Za ka yi ga next, ki ga daga level ɗin nan ma sai level ɗin submit in Allah yadda. Gashi.
Nan dai yanzu ina ƙara roller. Kar dai a manta da subscribing. Ka gashi nan mun zo level na gaba, shine wannan, shine level ɗin ƙarshe wadan Allah da daga shi gashi nan sai submit, wanda za mu yi submit ɗin wannan NIF. Kar dai a manta da yin share don wasu masu amfana, don yana da kyau wannan shirin na shiri ko wannan ɗinsa, don abu ne wanda za a amfane shi. Yau kwa gashi nan zai zamanto sun tambaye ka, gashi nan select center ɗinka, shine dai wannan tambayar da suka maka again. Ganan select center naka, za ka saka center taka. Gashi nan National Youth Development Upper Center North East. Gashi nan again da irin wannan tambayar ce ta ɗazu, North West, North East, North South East. To already dama tun ɗazu na faɗa muku muna North West ne, ba mu sa North West ɗinmu. Then how did you hear about the NIF? A ina ka ji wannan NIF ɗin? Wa ya faɗa maka? A ina ka sani? Ya kamata ka ba su ansar wannan tambaya, don ita ce ma tambaya mafi mahimmanci da ya kamata ka ansa ta. To za ka zo ka faɗa musu a CBN kaji, CBN kaji suna wannan mace. Kaga fa abin har da Bankin Duniya, ko in ce har da Bankin Najeriya. Ya kamata ya zamanto gaskiya kai wannan abu. Ya kwa dan ga nan su wani staff, su wani Facebook, NIF, Twitter, Instagram. To duk wannan hanyoyi ne za ka iya jin wannan abu. But dai to mu ba mu sa rediyo jingle, wato ainihin gidan rediyo, don yana da kyau ka saka gidan rediyo, don a nan ake ba da bayanai. Already kana gama cike wayannan abubuwa, za ka zo ka taɓa wannan ɗan ɗigo na nan gun, za ka cike shi, zai kawo ma got ɗin nan, wanda already kana gama sai level ɗin ƙarshe na submit. Kana submit, in Allah da sai kana kuma duba email ɗinka, kana jin rediyo da sauransu, domin duk lokacin da aka buƙaci NIF, ko in ce kuna ma jin NIF ɗin, amma duk lokacin da ya zamanto an buƙaci NIF, sai ku zamanto kun wannan. Gashi nan, "Congratulations on your request being submitted successful." To gashi nan submit ɗin mu yayi successful, abokai.